أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. A yau ma mun sake waiwayowa ɓangaren gida, mu'amala, auratayya, yanda za a gamsar da juna ba tare da cutarwa ba. Kuma wannan fa'ida, kamar yadda ‘yan uwa idan muka kawo maganin saurin kawowa ko jin daɗi yayin jima'i, akan tambaya cewa mata ma za su yi amfani da ita. To wannan fa'ida insha Allahu mace da namiji kowanne zai iya amfani da shi domin gamsarwa tare da jin daɗi yayin mu'amalar aure. Ga abubuwan da za a nema kamar haka: da farko za a samo ruwan kankana ƙaramin kofi guda ɗaya, sannan za a samo garin citta cikin teaspoon, sai a zuba a cikin wannan ruwan kankana a juya sosai, sannan a kawo cokali babba na zuma mai kyau guda biyu a haɗa a kai a juya, sannan a sha wannan haɗi minti 30 kafin a kwanta saduwar aure. Mace za ta sha wannan, namiji ma zai sha wannan. Za a ba da labari matuƙa, domin wannan haɗi idan ma mace ko namiji ba su taɓa yi ba, idan suka yi haɗin farko za su ɗauka da ma a ce sun san shi tun a baya, domin wani matsala na rashin jin daɗi ko rashin gamsarwa ko rashin ni'ima na saurin kawowa ɓangaren namiji, wannan fa'ida duk za ta magance su insha Allahu. A riƙa maimaita wannan na tsawon lokaci, za a sha mamaki. Allah ya sa mu dace. Kar a manta a riƙa like ana amfana, ku yi subscribe na wannan tasha mai albarka, ku danna ƙararrawa domin kasancewa da sabbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka gabatar da su. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwatin ajiye saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa cikin wannan group na mai albarka. Sannan kar a manta a yi sharing, a tura zuwa 'yan uwa da abokan arziki ɓangaren Facebook, WhatsApp, Instagram da ma sauran social media domin amfanuwar 'yan uwa baki ɗaya. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.